Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Miftahul Zarba, littafi na biyu, kashi na biyu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Babu abin mamaki face yadda suka iya ɗaukan gungun gunguma ƙarafa. Wani ƙarfen ma ko Markawu Sabus bai isa iya raba shi da ƙasa ba. Bare su boka Jinshin 'yan ƙananan alaƙi. Fuskokin waɗannan halittu irin na mutane ne. Haka ma hannayensu da ƙafafuwansu. Amma kuma wani irin dogon baki ne su wanda daga ƙarshensa ya yi doro da tsini kamar bakin abu. Kuma ƙwari ne da shi kamar ƙarfe. Duk abin da suka caka da shi, take abin zai buje ya burma, ko da kuwa dutse ne. Gaba ɗaya ƙarfin wannan halittu a jikin bakin nasu yayi, domin ƙarafan ma da suke ɗauka masu nauyi da bakin nasu suke ɗauka. Ba su da abin hawa kamar dawakai ko jakai, amma suna yawo ne akan wasu irin manyan jemagu masu siffar ban tsoro. Ko da ganin dare aljanin Durmuzal a cikin wannan birni ɗauke da su Markawu Saurus, sai mutanen garin suka tsaya cak, suka daina komai, suka zuba musu namujiya. Su kuwa sai suka ci gaba da tafiya bisa ƙafafunsu, su shiga nan su fita can. Su dai ba su yi wa kowa magana ba, kuma babu wanda ya musu magana. Duk ta inda suka ratsa sai a tsaye da harkoki a yi ta kallon su. Hakika su Markawu Sabus sun ga abubuwan al'ajabi a cikin wannan duniya fiye da sauran abubuwan da suka gani a baya tun farkon shigowarsu cikin wannan aiki na nemo abubuwa uku don ƙera kubar Muftahu Zarbil. Babu abin da ya fi ba su mamaki face wata siririyar kwalba wacce mutanen wannan birni suke ajiye ta tsakiyar birnin. Saboda ƙananan tsawon kwalbar, sai kaga kamar za ta tokare hadarin sama. Idan kuma mutum ya ce sai ya kewaye kwalbar, to tabbas sai ya kwana 40 yana zagaya ta bai dawo kan inda ya fara ba. Ita dai wannan kwalba cike take da ruwa, kuma an yi wani famfo a jikinta wanda ke zubar da ruwa. Kowa sai kaga ya zo ya tari ruwan ya yi gaba don amfanin kansa. A lokaci guda sai mutum 1000 su zo su ɗiba su yi gaba, amma ruwan baya ƙarewa, duk da cewa girman kwalbar bai kai na mutum ɗaya ba. Kawai dai tsawo gare ta. Markawu Sabus ya dubi kwalbar da kyau ya ce, "Yau wanda bai yawo ba a duniya bai more kallo ba. Kun ga inda labari aka ba mu aka ce akwai waɗannan kwalbar, ba za mu yadda ba. Amma tun da idanunmu muka gani, dole mu gaskata." Kafin wani daga cikin su boka Jinshin ya ci wani abu, sai suka ga an yi musu ƙawanya. Wasu mutanen garin ne cikin shigar mayaƙa kimanin su 1000 bisa jemagun nan. Ko silan kara babu a hannunsu, amma kuma bakunansu sun fi na sauran mutanen garin tsawo da faɗi. Kafin su aljani Durmuzali su yi wani yunƙuri, tuni an cafko su da bakuna ɗaiɗaya an ɗora su akan jemagun nan an cilla da su da gudu cikin sararin samaniya ba tare da ɗayansu ya iya ƙoƙarin gudu ba. Aljani Durmuzali ya dubi girman halittar jikinsa mai ɗauke da fuka-fukai miliyan 1, ya ga cewa girmansa bai amfane shi da komai ba, tun daga ƙananan halittu sun kama shi tamau a hannu ya kasa motsi. Kawai sai ya fashe da kukan takaici. Markawus Sabo sai dube shi ya ƙyalƙyale da dariya ya ce, "Yau fa ake yin ta, ga zaki a hannun kyanwa, har ma kyanwar ta sa shi kuka. Ashe dai ba girma ne ƙarfi, ashe dai ba girma ne ƙarfi ba." Daga yau kuma babu batun kuri ko cika baki, domin baba ma da babansa. Durmuzali ya dubi Markawus Sabo sai daka masa harara sannan ya ce, "To ƙaramin mara kunya, ai dama ni ban yi kuri ba tun farko. Domin sai da na gaya muku cewa komai zai iya faruwa ga dukkaninmu, ban ware kaina ba na yi ƙuri. Haka dai aka ci gaba, ban ware kaina na yi kuri. Haka dai aka ci gaba da tafiya da su har zuwa wani lokaci mai tsawo. Sannan aka iso wani babban gida wanda babu mai girmansa a duk faɗin gidan. Gidan ya kasance an gina shi ne da farar dalma. Duk iya yawon Markawus Sabus a duniya bai taɓa ganin gida mai girman wannan ba. Ko da aka shigar da su cikin gidan, sai gashi ana ratsa da su da cikin waɗansu ƙayatattun fadoji na alfarma. Kowace fada guda ɗaya ta ninka fadar nan ta Barizis sau uku girma, kyau da ƙayatuwa. Sai da aka wuce fadoji shida sannan aka tsaye da su a ta bakwai. Ita dai wannan fada ta bakwai ta kasance uwa ga sauran fadoji shida na baya, kuma duk abin da ke cikin ta fari ne sol, babu baƙi ko wata kalar daban. Abubuwan al'ajabi kuwa ga sanan birjik ba adadi. Domin a nan ne suka kifaye na yawo a fili ba a cikin ruwa ba. Haka kuma suka ga mutum mai rabin jikin zaki, wato kansa da hannayensa ne na mutum, amma daga cibiyarsa zuwa gangar jikinsa da ƙafafunsa duk na zaki ne. Haka ma ƙirjinsa irin na zaki ne wanda ke cike da gashi. Wannan mutum na kashingiɗe bisa wata doguwar kujera ta alfarma, ya riƙe wani babban tambulan cike da ruwan inabi yana sha, kuma yana karkaɗa jelarsa, alamar yana jin daɗin ɗanɗanon ruwan inabin a bakinsa. Ko da aka shigo da su Markawus Sabus cikin wannan ƙasaitacciyar fada, sai mutumin nan mai rabin jikin zaki ya kwashe ba fuskarsa da murmushi, ajiye tambulan ɗin ruwan inabin akan ƙaramin tebur da ke gabansa. Sannan ya dubi su Markawus Sabus ya ce, "Lale marhaban, ina mai yi muku barka da zuwa birnin Madinatul Aslik, ya kuwa da boka Shamaru." Cikin tsananin mamaki su Markawus Sabus suka dubi juna, sannan suka mai da hankalinsu ga mutumin. Suka yi shiru caraf, sai Markawus Sabus ya ce, "Ya kai wannan sarki mai karamci, ya aka yi kasan da zuwan mu nan? Kuma yanzu me kake nufin aiwatarwa da mu har kasa aka kamo aka gurfanar da mu gaban ka?"
Ko daga wannan tambaya sai mutum ya bushe da dariya, sannan ya ce, ya kai Markawu Sabus, kai sani cewa ni sunana Sarudul Makam, kuma ni ne sarkin wannan duniya ta Madinatul Aslik. Babu wani sarki a cikin duniyar nan sama ko ta ƙasa ko ta tsakiya wanda ban san da zamansa ba, kuma ban san da shirinsa ba ko burin rayuwarsa. Ku yi sani cewa duk abin da ya faru gare ku na ji kuma na gani cikin madubin tsafi na. Yanzu haka kun fito ne daga birnin duwatsu inda kuka samu narkakken dutsen da ya fi kowane dutse girma a duniya. Yanzu kuma kuna son ku wuce zuwa duniyar ƙarshe ta can ta nan ƙasan bakwai don ku ɗebo dutsen wuta. Idan kuka samu nasara ne za ku je ku ɗebo rabin ruwan tekun duniyar ku, sannan ku kai wa Shamaru waɗannan abubuwa uku don ya ƙera kuba mai fitawar zarbil. Wata ita ne zai buɗe fadar Saukatar Ashkur ta sarki Azawul Galak don ya ɗauko kundin tsatsubansa ya karance shi saboda ya samu sarkan tsafinsa. Ko ba haka bane? Markawu Sabu sai ce, zancen ka dutse ne. Sarurul Makam ya sake bushewa da dariya ya ce, yi sani cewa gaba ɗayan duniyoyin nan guda bakwai da ke nan ƙarƙashin ƙasa na ƙarƙashin ikon mahaifiyata, kuma duk 'yan uwana ne ke mulki a sauran duniyoyi shida. Rana guda aka haife mu mu bakwai, amma ni ne na fara fitowa daga cikinta. Sai kuma Sarudul Asal, Sarudul Algaz, Sarudul Yusuf, Sarudul Badal da kuma Sarudul Imzan, wanda shi ke sarautar duniyar ƙarshe. Ina mai sanar da ku cewa gaba ɗayan mu bakwai nan ba ma ga maciji, kuma kowa na ƙoƙarin kashe kowa. Ba komai ne ya haddasa haka ba face kishi akan mulki. A da can kafin mutuwar mahaifiyarmu, duniyoyin mu bakwai ƙarƙashin wannan duniyar ta suke, kuma mahaifiyarmu ke mulkin ta. Amma da ta kwanta ciwon ajali sai ta raba mana duniyoyin, ta baiwa kowa guda ya mulka don gudun rigima a tsakaninmu. A halin yanzu kowa daga cikinmu so yake ya haɗe duniyoyin bakwai ya mulka shi kaɗai. Kun ga kenan dabarar da ta yi ba ta yi amfani ba, tunda ta ɗaya rigima ta ƙarke a tsakaninmu. Na yi bincike na gano cewa sai na yi wani aiki sannan zan iya mallakar wannan duniyoyi shida, kuma aikin ba zai yiwu ba sai da taimakon halittu irin. Don haka ni yanzu zuwan ku nan rahama ce gare ni, don tamkar cika burina ne. Lallai ba zan bari ku gusa daga nan ba face kun bani haɗin kai na yi wannan aiki tare da ku. Ko da sarki Sarudul Makan ya zo nan a zancensa, sai Markawu Sawu sai ajiyar numfashi ya ce, ya kai wannan sarki, ina son na nemi wata alfarma guda ɗaya a wajenka kafin ka sanar da mu wannan aiki da za mu taya ka. Sarudul Makan ya ce, faɗa abin da kake buƙata. Markawu Sawu sai gyaran murya sannan ya ce, ya kai wannan sarki, ka yi sani cewa a duniya babu abin da nake so kuma nake matuƙar son gani face Gimbiya Sima. Ina son ka sanar da ni halin da ta shiga tun daga lokacin da na rabu da ita, tun da ka ce ka san duk abin da ke faruwa a ko'ina a cikin kowace duniya. Ko da haka sai sarki Sarudul Makan ya ilile da dariya sannan ya ce, ai wannan aiki ne mai sauƙi, sauƙin gaske kuwa. Kuma ina yi maka albishir cewa ba ma gaya maka zan yi ba, zan nuna maka al'amarin ne a zahiri yanzu take ka ga duk abin da ya faru gare ta. Nan take Sarudul Makan ya shafi wani ajan allon tsafi, sai ga hoton abubuwan da suka faru ga Gimbiya Sima na zayyana daki daki tun daga lokacin da Markawu Sabu ya tafi da ita wajen mahaifiyarsa Samaratu, kawo zuwa lokacin da aka yi gagarumin yaƙin nan na su Abtar Rudes da Sarki Lu'umanu. Sa'ad da Ubairu da Gimbiya Sima za su je garin nan inda gidan kayan tarihi suke, har kuma zuwa lokacin da aka ɗaura auren Gimbiya Sima da jarumi Ubairu a birnin Larim, aka kafa tutar musulunci a garin. Wanda Markawu Sabu ya gama ganin waɗannan abubuwa sai idanunsa suka shigo da ƙwallo, ya fara zubar da hawaye, dan ya san cewa shikenan ya rasa Gimbiya Sima har abada. Nan dai Markawu Sabu sai shiga tunani a zuciyarsa yana mai cewa yanzu menene amfanin rayuwarsa, tunda dai duk gwagwarmayar da yake yi akan Gimbiya Sima ne, kuma gashi ya rasa ta. Markawu Sabu sai tuno da wahalar da ya sha a hannun Sarki Lu'umanu, kuma ya tuno gwagwarmayar da ya yi da Dodo Kiryani sa'ad da ya zai ɗebo tsimi. Haka kuma ya tuno da yadda rayuwarsa ta kasance a hannun matsafan duniya. Ta yawo ake da shi, a kai shi can, a wulla shi can, ba shi da wani iko nasa. Ya sake yin nazari akan hanyar da zai biya kuɓuta, sai ga ai duniya babu waɗanda suka gagari matsafa face ma'abota addinin musulunci. Tunda yanzu ma gashi a zahiri ya ga yadda su Abdul Burdes suka samu nasara akan Sulumani. Nan take Markawu Sabu sai zuciyarsa ta aminta da addinin musulunci, kuma ya ji yana son shiga cikin addinin, sai dai kashi bai san yadda zai shiga cikin addinin ba. Sarki Sarudul Makan ya daka aljani Markawu Sabu ya ce, tunanin me kake yi? Ba na hankalin ka nan dan ka ji aikin da za mu yi yanzu. Wannan aiki ba komai bane face za mu tafi tare da kai zuwa waɗannan duniyoyi guda shida da ke ƙasan wannan, domin mu yaƙe su ɗaya bayan ɗaya, mu kashe na kashewa, mu kama na kama, har da su ‘'yan uwan na kuwa. Sannan ku shiga cikin baitul malisin ku ɗauko mana wasu ƙawanni na zinare guda shida, ma'ana a cikin kowace baitul mali akwai ƙawan zinare. Sannan ku shiga cikin baitul malin su ku ɗauko mana wasu ƙawanni na zinare guda shida, ma'ana a cikin kowace baitul mali akwai ƙawan zinare guda. Idan aka haɗa jimilla ne zai zama shida. Idan na mallaki waɗannan ƙawanni guda shida, zan soka su ne a cikin tsakiyar duniya ta. Sai na yakan ne zan iya mulkar waɗannan duniyoyi guda shida. Ku yi sani cewa waɗannan ƙawanni guda shida ‘'yan ƙanana ne matsi-matsi, amma mu ba za mu iya taɓa su ba da hannunmu. In kuwa muka taɓa su, take za mu narke mu zagonye. Ba komai bane ya haddasa hakan ba face cewar mu a jikinmu Babu jini face ƙashi da tsoka zalla. Kuma dole sai mai jini a jiki ne zai iya taɓa waɗannan ƙawanni. Ko da jin wannan batu sai mamaki ya kama su Markawu Sabus. Boka Jinshin ya dubi Sarki Surudul Makan ya ce, "Ya za ka ce babu jini a jikin?" Surudul Makan ya murmushi ya ce, "Ai dama na san ba za ku amince ba, da haka yanzu nan zan nuna muku a zahiri." Nan take Surudul Makan ya ɗauko wata zuririyar wuƙa ya feraye hannunsa. Sai ga ƙaton nama ya zaftaro yana lilo, amma ko ɗigon jini babu face ƙasusuwa da jijiyoyi ba kyan gani. Cikin sauri su Markawu Sabu suka kau da kansu da barin kallon hannun Surudul Makan. Ya ƙirƙire da dariya, sannan ya kamo yankakkiyar tsokar da ke reto a jikin hannun nasa ya mai da ita mazauninsa. Take wajen ya haɗe kuma ya shafe kamar ba a taɓa yanka ba. Lamarin da ya ƙara baiwa Markawu Sabus mamaki kenan. Boka Silbaini ya dubi Surudul Makan ya ce, "Ya kai wannan sarki, shin mutanen da ke sauran duniyoyin ƙasa duk irin ku ne?" Surudul Makan ya ce, "A'a, ba irin mu bane. Mi sani cewa duk mutumin da kuka gani a nan ɗana ne kuma ‘'yata, ɗana ne ko ‘'yata, ma'ana duk ni ne na haifi gaba ɗayan mutanen wannan duniyar tare da matata guda ɗaya. Kuma ga matan nan ta tsaye a gaban." Surudul Makan ya nuni zuwa ga wata wadar tsohuwa tukuf, launin jikinta gaba ɗaya ja ne jajir, kuma haka duk mutanen garin suke. Surudul Makan ya ci gaba da cewa, "Idan kuka je duniya ta biyu, za ku iska cewa launin mutanen garin gaba ɗaya fari ne, saboda haka launin matar Surudul Hasal take. Matar Surudul Algaz shuɗiya ce, matar Surudul Yasin baƙa ce, matar Surudul Badal koriya ce, matar Surudul Imzan kuwa ruwan ɗorawa ne. A daikace dai kowace jama'a yanayin mahaifiyarsu ne." Salusa ta tsoma mahaifiyarsu ne. Salusa ta tsoma baki cikin wannan zance ta ce, "Ya kai wannan sarki, na fahimci cewa makami baya tasiri a jikinsu. Makami baya tasiri a jikinku. Ta yaya za ka yaƙi sauran 'yan uwanka da ke cikin duniyoyin shida?" Surudul Makan ya dariya ce, "Haƙiƙa babu wani ƙarfe da zai iya tasiri a jikinmu, domin ko an daddatsa mu, an yi gutsun-gutsun da mu, sai jikinmu ya haɗe ya manne kamar yadda yake. Bari na baku misali ku gani." Nan take Surudul Makan ya sake lama wuƙan nan a cikin ramin idonsa guda, ya ƙwaƙulo ƙwayar idon ya ajiye ta akan tebur. Kogon ramin idon ya zururu babu kyan gani. Ko da Surudul Makan ya durƙuso da fuskarsa dab da kan tebur ɗin, sai ƙwayar idon nasa ta yi tsalle ta koma cikin gurbin ramin idon da kanta. Surudul Makan ya bushe da dariya, sannan ya murtuke fuskarsa a lokaci guda. Kawai sai buɗe wata akwati ya ɗauko wata irin takobin haske. Ita dai wannan takobi, in ka taɓa ta da hannu sai ka zo baka taɓa komai ba, amma a zahiri surar ta haske ce. Wata ta kawai ake iya taɓa a san an taɓa ta. Surudul Makan ya ce, "Kun ga wannan takobin ta musamman ce. Ni ne na ƙirƙire ta daga cikin sirrikan tsafi na. Da wannan takobi ne kaɗai za a iya kashe irin mutane mu, domin duk wanda aka sara da ita take zai zagonye ya narke. A halin yanzu na ƙera irin wannan takobi guda miliyan 1,005. Ina da dakarun yaƙi guda miliyan 1,000 cif. Kun ga kenan akwai sauran takobi guda biyar, kuma ba ta kowa ba ce face ta ku biyar ɗin nan. Dama na tanade ta ne saboda dan na san cewa kuna tafe." Cikin matuƙar tsoro Boka Silbaini ya dubi Sarki Surudul Makan ya ce, "Abu kana nufin cewa mu ma za mu taya ku yaƙin nan?" "Ƙwarai kuwa, idan ma ba ku jagoranci yaƙin ba, ba za mu yi nasara ba. Kun ga shi kenan, muna gama yaƙin sai na sa a ɗebo muku duwatsun da kuka zo nema a can duniyar ƙarshe, ku yi tafiyar salin alin cikin kwanciyar hankali." Ko da jin wannan batu sai Markawu Sabus ya yi tsaki ya ce, "Ina fa batun salin alin, ka ce dai bayan mun sha muguwar wuya ko kuma bayan mun halaka?" Surudul Makan ya ƙyalƙyale da dariya ya ce, "Ko ma menene, ai ba ku da zaɓi, dole ne ku yi yadda na tsara. In ba haka ba kuwa yanzu nan zan azabtar da ku irin azabar da ba ku taɓa ɗanɗana ta ba." Salusa ta ce, "Kai ko wace irin azaba?" Salusa ta ce, "Kai ko wace irin azaba ce wannan wanda ban taɓa ɗanɗana irin ta ba?" Surudul Makan ya murmushi ya ce, "Kar ki damu, yanzu nan zan jarraba miki ita." Nan take Sarki Surudul Makan ya sa aka zo da wata ƙatuwar kwalba wadda aka rufe ta da wani irin faifai na ice. Kawai sai ya sa aka kama Salusa da ƙarfin tsiya aka sa ta a cikin kwalbar, aka rufe da wannan faifai. In hakan ke da wuya sai jikin Salusa ya fara daddarewa ana sala-sala kamar ana fere ta daga bera. Nan fa Salusa ta rinka ihu saboda tsananin azaba sai da ta suma, sannan ne Sarki Surudul Makan ya sa aka fito da ita daga cikin kwalbar. Salusa dai bata farfaɗo ba sai bayan sa'a guda. Surudul Makan ya dubi su Markawu Sabu sai ce, "Duk wanda ya mini gaddama daga cikin ku haka zan yi masa." Ya sake nuna Salusa da ɗan yatsa ya ce, "Ke kuma idan baki gamsu ba da wannan azabar, akwai wadda ta ninka ta, sai a jarraba miki take. Ki ji nata ɗanɗana." Cikin tsoro da kuka Salusa ta ce, "Ka yi mini rai, hakika na gamsu da wannan ma." Markawu Sabus ya bushe da dariya sannan ya ce, "Amma dai Salusa kin yi wauta. Wanda yake ban yi mamaki ba, domin ƙarfin ya fara ce ke za ki iya yin abin da ya faka. Amma in ban da wauta ma wa zai nema wa kansa wahala?" Gama faɗin hakan ke da wuya sai Sarudul Makan ya ce, "Yanzu ya za a kai ku masaukin ku fa don ku huta.
Amma ku kwana da shiri, domin gobe da safe za mu yi shiri ka tafi wannan yaƙin. Nan take dakarun da suka zo da su suka sare, suka saki surarsu, suka sake surarsu, suka ɗora akan manyan jemagun nan. Su kuwa jemagun sai suka buɗe fuka-fukansu suka yi sama, sannan suka ci gaba da tsala gudu a sararin sama. Sai da aka yi tafiyar daƙiƙa 100 sannan aka sauke su a masaukinsu. Masaukin ya kasance wani tamfatsetsen gida mai tsananin girma da faɗi, domin aljini Durmuzali bai isa ya ƙure ƙarshen sa ba a cikin sa'a 3, duk da cewa ko yana da fuka-fukai miliyan 1. Shi dai wannan gida cike yake da hadimai, sai tafiya da aikace-aikacen su kawai suke. Bayan an kai su Markawu Sabus cikin wani babban ɗaki, sai aka kawo musu abinci da abin sha kala biyu. Kalar farko irin na mutane ne, irin su Boka Jinshan, kala ta biyu irin ta aljanu ne. Nan take suka kama ci da sha, aka bar Salusa ita kaɗai a gefe guda ta yi zugun ta yi zugun da tagumi kamar za ta fashe da kuka. Kuma dama ga raɗaɗin ciwon jikinta, ga yunwa, ga ƙishirwa. Nan fa tausayin ta ya kama Markawu Sabus ya ce, "Ya ke Salusa, taso mana ki zo mu ci abinci." Salusa ta kaɗa kai ta ce, "Ai ni babu abinci na a nan. Ni kam ina ganin cewa sarkin nan fa baya ƙaunata, kai so yake halaka ni. Dubi fa yadda jikina ya zama sala-sala." Rufe bakinta ke da wuya sai ga wani hadimi ya shigo ɗauke da wani ƙaton faranti. A kan farantin dafaffiyar dalma ce ke fitar da tururi. Kai tsaye hadimin ya ajiye farantin a gaban Salusa. Wadda ta ga abin da ke cikin farantin sai ta sa hannu biyu ta rinka ɗiba tana shanyewa. Da yake jikinta na dutse ne, sai ruwan dalmar da ta sha ya rinka manne jikin nata. Gurin daƙiƙu kaɗan duk ciwon jikin nata ya ɓace ɓat. Kawai sai su Markawu Sabus suka ji ta yi wata irin gyatsa mai kama da rurin giwa. Tana gama gyatsar ta dubi jikinta, ta ga ya warke sumul gaba ɗaya. Kawai sai ta bushe da dariyar farin ciki. Ya yi ta ƙyalƙyala dariya kamar ba za ta daina ba. Dariyar sai ta bai su Markawu Sabus dariya, su ma suka hau ƙyaƙyata. A gari da sake Sarki Sururu Makan ya sa aka ɗauki su aljini Firmizali aka tafi da su zuwa can fadarsa. Da zuwa suka iske dakaru miliyan 1000 a tsaitsaye jere kan layi, sahu sahu, kowannen su riƙe da takobinsa ta haske. Sarki Surudul Makan na tsaye a gabansu yana kallon yawansu da kuma daidaiton tsayuwarsu. Ko da aka zo da su Markawu Sabu sai aka gurfanar da su gabansa, nan take ɗauko takubban haske guda biyar ya rarraba musu. Sannan ya umarce su da su shiga cikin sahun mayaƙan ba tare da fargaba komai ba. Suka bi umarni. Kawai sai Sarki Surudul Makan ya fara bayani kamar haka. Ya ku mayaƙana, ku yi sani cewa a yau ne ranar da za mu jajirce iyakar jajircewarmu. Yau ne ranar da za mu zama iyaye ga sauran duniyoyin da ke ƙasanmu. Kuma yau ne ranar ƙwatar ranmu da cikar burinmu. Ina mai kira a gare mu gaba ɗaya da mu sallama rayuwarmu don kare mutuncinmu, don kare mutuncinmu. A matsayina na mahaifinku ina mai horonku da kada ɗayan ku ya ji tsoro ya gudu daga filin daga. Ku sani cewa kamar yadda muke wannan shiri na san mallakar sauran duniyoyin da aka suma suke nasu shirin na san mallakan mu. To amma sun yi sake dan zaki ya girma, kuma sun manta da cewa wanda ya riga ka dole ne, wanda ya riga ka kwana dole ne ya riga ka tashi. Ya ku ‘'ya'yana kuma mayaƙana, ku sani cewa ga baƙi nan su biyar a tare da mu. Waɗannan baƙi su ne za su yi mana jagora a cikin wannan yaƙi, kuma su kaɗai ne za su iya shiga cikin baitul malin duniyoyin ƙasa su ɗauko mana ƙawannin nan guda shida. Lokacin da Sarki Surudul Makan ke wannan jawabi sai Boka Jinshan suka nutsu suna sauraron sa. Wanda jin cewa su ne za su jagoranci wannan yaƙi, sai Markawul Sabus ya matsa daidai kunnen Boka Jinshan ya yi masa raɗa ya ce, "Ya kai Jinshan, ka yi sani cewa ni fa ina ganin cewa mutanen nan fa sun raina mana hankali. Ya za a yi mu da ba mu da ƙarfi da kuma taurin irin nasu, amma su ce wai mu ne za mu jagoranci wannan yaƙi?" Jinshan ya yi kwafa ya ce, "Kai dai bari kawai, ani tun jiya na gama saukewa, tukewa, tikewa. Inda na san cewa na fi ƙarfin mutumin nan da tuni na yi wa shege dukan tsiya, na koya masa hankali, gajeren banza kamar an kife da kwando. To in ban da ma rainin wayo, ya mu da aka turo mu wani aikin, kai kuma sai ka tsere muka ce sai mun yi maka naka aikin sannan za mu aiwatar da namu?" Markawu Sabo ya ce, "Ai abin ma ya wuce rainin wayo, sai dai a kira shi kin ƙarfi da zalunci." Suna cikin wannan magana ne Sarki Surudul Makan ya gama jawabi kuma ya ba da umarnin a tafi zuwa duniya ta biyu. Kawai sai aka ga wata makekiyar ƙofa ta buɗe, sai ga jemagu na ta tuttuɗowa daga cikinta. Har sai da guda miliyan 1000 suka shigo, kuma dukkaninsu suka sauko ƙasa suka zai tsaya cak a waje guda. Nan da nan mayaƙan nan guda miliyan 1000 kowa ya hau kan nasa jemagen ya zauna. Babu abin da zai baiwa mutum mamaki face kowa ya san nasa jemagen, domin idan ma mutum ya yi kuskure ya hau wanda ba nasa ba, sai ga jemagen ya yi wani irin ruri. Cikin sauri mutum zai sauka ya je ya nemi nasa. Bayan kowa ya gama hawa nasa jemagen, sai kuma aka ga waɗansu jemagun guda biyar sun shigo.
Su dai waɗannan jemagu sun fita daban da sauran domin sun kasance masu irin siffa daban, kuma duk farare ne. Da shigowarsu sai suka sauka a gaban su Markawu Sabas suka yi layi-layi. Rulul Makan ya dubi su Markawu Sabas ya ce, "To ga naku ababen hawan, ai sai ku hau." Ba tare da wata gaddama ba suka hau. Daga nan sai Sururul Makan ya kawo takubban haske da garkuwoyi ya raba su Markawu Sabas, sannan ya ce, "Ina yi muku fatan nasara, domin yanzu nasarar ku ita ce nasarar bisa ga abin da kuka zo nema." Rulul Makan ya matsa kusa da Boka Jinshin ya ce, "Idan ka dawo sai ka koya mini hankalin mai mini shegen duka ko?" Wanda jan haka sai mamaki da kunya suka kama Jinshin, ya sunkuyi da kansa ƙasa. Surudul Makan ya murmushi, sannan ya zunguri ɗaya daga cikin jemagan da ke ɗauke da su Markawu Sabas. Nan take jemagun biyar suka tashi sama suka wuce kan gaba, sannan sauran jemagu guda miliyan 1 suka bi su a baya. Surudul Makan ya tsaya yana kallon su sa'ad da suke ficewa ta cikin mawakekiyar ƙofar nan, har sai da suka ɓace masa da gani. Ya tuntsire da mahaukaciyar dariya cikin tsananin farin ciki yana mai cewa, "Shikenan, burina ya gama cika wannan karan."
Masu sauraro, a nan za mu dakata da karanta muku wannan littafi, sai mun haɗu a kashi na gaba. Kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa